Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Sunana Fuad Umar. Yau za mu have a discussion, very educative discussion, game da auren muta. Sheikh Muhammad Awal ya ce, wai maganan muta'a cewa bai dace nan ba, wai ya gama da wannan maganan nan, wai ya prove beyond reasonable doubt kaman ya dace mutum in kana da iko ka yi auren muta. Ya ce wai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin su Saidina Ali, wasu yarda da muta, wai manzan Allah ya ba da dama a yi, bai kuma hana ba. Jiya ya yi bayani, shekaran jiya, jiya a Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, shi kuma ya yi bayani, ya ce wai auren muta bai dace ba. To kun gan ilimi dai kowa da nashi, amma abin da ya burge ni tattaunawan Sheikh Muhammad Awal da kuma Sheikh Sayyid, wato suna yin shi ne da ladabi, ba zagi ba cin mutunci. Muna ce musu thank you so much. Mu yi mishi sallama yanzu nan, Sheikh Muhammad Awal. Salamu alaikum Sheikh, ya kake, ya kuma iyali?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Mustapha da masu jin mu baki da duniya, muna gode ma Allah ƙwarai, iyali kana lafiya.
Alhamdulillah. Sheikh, wato auren muta, ka ce yanzu baka son ka ji ya dace ko bai dace ba. Ka ce wai hujjojin ya dace yi, in ji ka, kace suna da nauyi kuma suna da yawa. Yanzu ka ce za ka yi bayani ya ake yin auren mutan nan. Wurin magana yake, wani bawan Allah daga Qatar ya ce wai jikin shi na rawa domin yana so ya yi auren mutan nan, amma bai taba jin yanda ake yi ba. To yau ka ce wai ya sha karatu ya ji bayani. Na ja baya, ka doki abin magana the next 30-35 minutes ka ba mu presentation. In ka land na komo mu ci gaba on Qibla FM. Go ahead, Sheikh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. القائل في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل الحق من ربك فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط به سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. صدق الله العلي العظيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شرف. Bayan haka, masu jinmu tun daga hostinmu Mr. Fuad da sauran malumma da kowane mai maza da mata akan wannan na Kibla FM duniya baki ɗaya, muna mika gaisuwa na musulunci, muna cewa assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, kamar da bai buya ba, mun yi bayani kwanukan da ya wuce game da halittan auren mutu'a da kuma ababai da ya ƙunshi wannan aure na wurin akwalan musulmai da sabanin da aka samu ciki game da lamarin auren yadda ya kasance bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mustapha, kada ka manta, mun yi bayani cewa musulmai sunna da shi'a duka sun tafi cewa auren ya halatta a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah kuma da zai halitta da auren ba shi ne ya kawo auren ba, a'a, innama wanda ya aiko sa da addini, Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya ba annabi dalili da izini da hanya a yi wannan aure. Wannan aure kuma ya zo ne kamar da tarihi ya fari a lokacin da sahabbai suka masu, wasu ce wurin yaki ne, saboda ba matansu wurin, sha'awansu ya tashi kamar da muka faɗi. Mr. Fuad, ka duba har wurin yaki fa sha'awa na tashiwa, inda ake fidda rai kenan masu sha'awa na tashiwa. Balle wanda ke America yana cin abincin su fried rice da sauransu, kasa sha'awar shi ya tashi sosai ko? Da wanda ke Qatar yana shan madara mai kyau, kasan dole sha'awar shi ya tashi. So tun da Allah ya ba sahabban annabi waɗanda ke wurin yaki ma hanyar da suka fi da wannan sha'awa ba da sabon Allah ba, To har yanzu kuma al'umman manzon Allah nan ne da Allah wajibi ne ya ba su hanya, wanda ke Qatar, waɗanda ke America, waɗanda ke Germany, waɗanda ke ina, in su ma sha'awarsu ya tashi, in ba su da ikon aure tutur daga Qatar, saboda Qatar ba wani balarabin Qatar da zai doki yariyan shi balarabe ya ba bakin mutum ya aure. Larabawa na da wannan kiyayya sosai. So wurin yaki in an samu sha'awa, to a kenan wurin aiki shi ya fi hanyar ma a samu sha'awa. To yau bahasinmu shine ya annabi ya daura auren. Ina tana bahasin kenan ko?
Haka ne.
Ko kuma ya ya kamata, kowane hanya ake bin a daura auren.
Na'am.
Kaga mata suna da kashi daban-daban daidai da condition da suke ciki. Muna da abkar da Larabanci, wanda suka zama a Hausa ana iya ce musu kaman matasa, da English a ce musu kaman virgins. Sa'annan muna da ma'aurata waɗanda suka zama bazawarai, imma mazansu sun rasu ne ko an yi auren an sake su ne. Sa'annan muna da mata manyan mata. Sa'annan kuma ga ahlul kitab na wurin mata. To kowanne ɗaya daga cikin sun ga sharatinsa na auren mutu'a ya yi daban kaɗan, akwai slight different da sauran shi. Amma kafin shiga wannan bayani, ina son in wani gyara kan wasu maganganu da jiya Malam Asayid Abubakar na Bauchi ya yi. Kaga ni da na aje bayani na akan mutu'a, na zo da shi kan magana guda uku ne wanda ya zama shine main topic of discussion. Na yi bayani cewa nukta na farko shine auren mutu'a a cikin sunna da Kur'ani. Nukta na biyu, maganganun waɗanda suka ce an share auren mutu'a bayan annabi ko annabi ya share da wani aya ko wani abu haka. Nukta na uku shine matsayin sahabbai da tabi'ai kan auren mutu'a har bayan manzon Allah. Kaga wanga nuktauti guda uku da na yi bayani, da yana da kyau da Malam Asayid ya zo zai magana sai ya base kan wa'anga nukta, ko ga bayanin zai mai raddi. Ba ne saya kan maganganu guda uku ba sai ya raddi. Amma ya ɗauko su maganganu da ba su da alaka da abin da na faɗi ma fas. Mr. Fuad, kaga na ce duniya baki ɗaya, sunna da shi'a, sun yarda cewa an yi auren mutu'a a zamanin manzon Allah, wanda shi sai da kanshi jiya ya confirm wannan ko?
Na'am.
Da ba jiya confirm wannan.
Gaskiya ne.
To, amma kaga Sayyid ya kasa ya ba dalili a wurin su sunnawa ma da suka yadda kaman zamanin annabi an taba yin, yaya annabi ya taba yin, saboda ba taba a yi abu ba shi documented ga yanda aka yi. Balle abin da ke deal da batun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda an document har
Na'am, a gyara sayuwa.
Balle auren da aka yi na mutu'a. Amma har gobe, Mr. Fuad, har gobe in ka tambi Sayyid ya duba cikin littafin ya kawo mana ya annabi ya daura auren da aka yi suka yi da an yin ko aka share, har yanzu bai kawo. To ala kulli takdir, jiya ya ce cikin maganunsa kaman auren na share, sai na ce masa kaman auren mutu'a wurin su ayoyi ne kaman guda biyu da suke cewa ayan ya zo ya share ayan mutu'a. Aya na farko shine aya na Suratul Mu'minuna, aya tun daga 5 har zuwa 7, inda hafizuna.
Na'am, a gyara sayuwa Sheikh, muna samun break cikin networking ka. Ka reposition ya so ka gaya mana wani aya ne. To,
ana batun re-registration SIM card nan.
Na'am. To, muna jin ka, bismillah.
Sai na ce musu a wurin su aya da suke doka suna cewa haramun ko an haramta bayan ayan da ya zo halali, shine aya na Suratul Mu'minuna, Aya
Na'am.
da Allah ke cewa wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai muka ce musu wannan ayan gangan nan bai ya haramta mutu'a saboda shi Makka ya sauko. So shi ya sauko ma before aka yi mutu'a, mutu'a kuma Madina ya sauko. So kaga ayan Makka bai share ayan Madina. So da ya kamata jiya da Sayyid ya zo sai ya yi bayani kan wannan. O ayan Makka na iya share Madina ko bai iyawa? Na ɗaya kenan. In bai iyawa, to ya ayan da ya zo share mutu'a? Haka haka ake karatu, sai a samu dalili ana tafiya kansa. Amma Sayyid ya ce kamar wai hadisai mai yawa ya fi tafiya kan haramta mutu'a. Bari in shafi kan shi da dukkan masu sauraronmu, mu kuma tabbatar da dalili zuwa ga masu ji cewa Sayyid ya kamata in zai zo ya yi batun mutu'a ya tattaro littattafan su duka. Haka jiya kamar da na faɗi, littafin wani ne wani ya zana kawai ya zo na karantawa, amma ba kamar ya yi collective analysis ba ne, ba kamar ya yi abin da Larabawa ke ce mai kamar bahasi na mukarana, a kawo dalilin ga, a kawo dalilin ga, a iya gane wanga ya fi saboda me yasa wanga ya fi, saboda abu kaza, saboda abu kaza. Ba wannan ma na sai yi ba. Ya daidai ko littafin wani ne kawai mai shi ya zana kamar mutuwa haramun ne ya zo karanta. Sai za ka duba aka fita wani hujja kan wannan littafi aka ta mishi magana, sai ga ansan ya zama abun da ya zama daban. Mr. Fuad. Yanzu duba cikin littattafan da zan baka da maganganun sahabbai wanda Sayyid ya yarda da wa'annan sahabbai, kuma littattafan ahli sunna manya-manya ne, wanda sahabban na cewa bayan Annabi ba share mutu'a ba, Umar ya share, tare da Umar da kanshi ya ce shi ya share. Sai mu tambayi Sayyid da waɗanda suka da tafiyan Sayyid, Malam Abubakar daga Bauchi. Wanga sahabban su ma Shi'awa ne ko dai ba su san abin da yake ciki ba ne? Ko dai su ba su zama da Annabi sun ga har Annabi ya bar duniya ba ne? Na farko, Mr. Fuad, ka ce ma Sayyid wai ya duba cikin littafin ga na Imam Ahmad bin Hanbali mai suna Al-Musnad, volume 3, page 95. Ya ga maganan yaron Umar da jiya ke ta kuwan nan, dan Umar da kanshi zai magana batun mutu'a. Malam Amir ya ce littafin rawal Imamu Ahmad bin Hanbali bi sanadihi an Abdurrahman bin Na'im qala sa'ala rajulun Ibn Umar, wani mutum ya tambi dan Umar anil mut'a, kan batun auren mutu'a. Shi Malam Na'im ya ce wa ana indahu, lokacin ni ina wurin Ibn Umar aka mai tambayar nan, wani mutu'a? Ya ce mut'atun nisa, auren mutu'an mata. Fakala, sai Ibn Umar ya ce wallahi, ya yi rantsuwa ya ce wallahi na rantse da Allah, ma kunna ala ahdi rasulillahi zanina wala musafihina. Zamanin manzon Allah ba mu kasance muna zina ko masu aikin alfasha ba. Ya ci gaba yana cewa faghadiba, sai ya yi fushi wa, ya'ani Ibn Umar, Ibn Umar sai ya fushi. Wa qala, sai ya ce ma kunna ala ahdi rasulillahi zanina wala musafi. Zamanin Annabi ba mu zina. Aga an tambaye shi batun mutu'a ne, sai ce zamanin Annabi ba mu zina. Sai mai kiran suke yin nan mutu'a. Zafat.
Muna ji.
Ka duba cikin littafin Muslim, dalil na biyu, volume 2, hadisi number 1022. Za ka samu yana zuwa da sanadinsa zuwa ga Abi Zubair. Abi Zubair kala, ya ce sami'tu Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Haka farko Ibn Umar, yanzu kuma ga Jabir, shi ma sahabi ne. Ya ce na ji Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya kulu, yana cewa kunna nastamti'u bil qabda min at-tamr wa daqiq al-ayyam. Mun kasance muna yin mutu'a da mata.
Muna dai ba su dabino, muna diban dabino da hannu ne mu ba su, ko gari mu ba su wannan lada, sai mu yi mutu'a da su na kwanuka, ba ma wata ba, kwanuka. Ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa, a lokacin manzon Allah muke wannan abun nan. Zafar, kana jina ko?
Da kyau.
Ya ce ba lokacin manzon Allah kadai ba, wa Abi Bakrin, da lokacin Abubakar. Lokacin Abubakar bayan wani ba bayan manzon Allah kenan ba?
Haka ne.
To ya yanzu Abubakar ya yadda ana abun da manzon Allah ya haramta, in shi ma ya sani ya ce ana yin lokacin don bayan manzon Allah ke ce da lokacin Abubakar? Ko dai a sai na so ya gwada kamar Abubakar kuma ya yi da gangan ya ƙyale ana abun da annabi haramta lokacinsa ne. Ya ce hatta naha Umar anhu, har Umar ne ya zo ya hana. Kaga Jabir bin Abdullah ya ce Umar ne ya zo ya hana. Ina Umar? Me yasa Umar ya zo hana? Ya ce fi shani Amr bin Harith, a cikin wani shi ne na batun wani sahabi a ce mai Harith, Amr bin Haris, shi ya wani aikin da ya bar Umar ya haramta muta, kamar da Umar da kanshi ya confess. Kuma jiya Malam Said ya yadda magana da Umar ya ce shi hana na wasu sahihi ne kenan, ba annabi hana ba. Mr. Ford, har yanzu ka koma ka duba Sahihi Muslim, hadis number 1061, za ka sami sahabin ga yana magana. Silsilar hadisin ya zo da hanya guda biyu ne. Na farko ya zo ne daga hannun Baizana kala, Baizana ya ce dakhaltu ana wa Abu Sarma, ni da Abu Sarma mun shiga wurin wa? Ala Abi Sa'id al-Khudri, wurin Abi Sa'id al-Khudri, sahabi na uku. Ga Umar ya ce ba har ba manzo Allah ana yi, da Jabir ya ce suna yi, Umar ya hana, ga Abi Sa'id al-Khudri za mu ji kan ga. Fasa'alahu Abu Sarma, sai Abu Sarma ya tambaye sa, faqala, sai ce ya Aba Sa'id, ya kai Aba Sa'id, hal sami'ta Rasulullahi yazkuru al-azal? Shin kaji manzon Allah yana ya furta mana ya ambata cewa ya saukar da mutu'a da sauransu? Sai ya ce ga zauna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gazwatan bil Mustalik fasabaina kara'imul arab. Mu da manzon Allah mun yaki daga Bani Mustala, sai muka kama mata bayuna Larabawa. Fatalat alaina al'azaba wa ragabna fil fida fa aradna an nastamti'a wa na'zil, fa qulna naf'al wa rasulullahi bayna azharina la nas'aluhu. Fasa'alna rasulullahi faqala la alaykum alla taf'alu ma kataba Allahu khalaqa nismata fi ka'ina yawm al-qiyama ala sakatu. Manzo Allah ce musu ai ba laifi a gare ku ku aikata abin da Allah ya ba ku hanya ku yi sa na wurin mutu'a kenan. Ya ce kuma yana nan ne har ku aikata abin da Allah ba ku hanya. Maganar manzo Allah kenan daga Abi Sa'id al-Khudri cikin tarihi Sahih Muslim. Wayan ga dukan maganganu da ke tabbatar mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai haramta mutu'a ba. Bai Umar ne ya zo ya haramta. Yasa baka jin batun haramta mutu'a an ce Abubakar ya taba hana wani mutu'a, tare da shi ne farkon khalifa na musulmai wurin 'yan sunna. So inda wani ma ya kamata ya saya farko kan batun haramta shi, da Abubakar ya fi cancanta, saboda shi ne farkon khalifa musulmai wurin 'yan sunna. Ko ba haka ba ne, Fuad?
Haka ne.
To yanzu a tambaye mu da Sayyid ya kawo mana dalili ko guda da ke tabbatar da zamanin halifan Abubakar an taba samun wani mushkila batun mut'a, Abubakar ya ce annabi ya haramta. Jiya kuma maganar da yake so ya yi batun wai hadisin Umar, Ibn Umar ya karbo hadisi, ba hadisi Ibn Umar ya karbo ba. Ibn Umar na ba mu labarin abin da ya faru zamanin halifancin Umar ne, a ba ya karbo hadisi wurin Umar ba ne. Ba hadisi wurin daga Umar. In akwai shi yau sai Najeriya ya kare ya kore ya kawo hadisin Umar ya kawo hadisi karara ya ce Annabi ya haramta mutu'a a bakin Umar ba shi nan. Ne sauran masu albarka, yanzu mu zo bayan Annabi, ababen da ya faru tsakanin sahabbai game da batun auren mutu'a. Akwai ta yariya sunanta Asma. Asma yariya Abubakar ne, sistan Aisha ne, ɗaya daga cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala Abu Dawuda at-Tayalisi ya ruwaito hadisi a cikin littafinsa Musnad Abi Dawuda at-Tayalisi, page A, volume 8, volume 7, page 217, ne yake cewa daga sanadinsa al-Muslim al-Qarshi qala, Muslim al-Qarshi ya ce dakhalna ala Asma, mun shiga wurin Asma'u binta Abi Bakr, yariyar Abi Bakar, sister Aisha. Fasa'alnaha an mut'atin nisa, sai muka tambayi ta kan batun mutu'an mata, a wurin mutu'a da mata. Faqalat, sai Aisha ta ce fa'alnaha, sai Asma'u ta ce, afwan, Asma'u ta ce fa'alnaha ala ahadin nabiyyi, mu ma matan mun aikata, mun yi mutu'a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Annabi aka tambaye ta wannan abun nan, ta ce mun yi mutu'a a lokacin manzo Allah, ba ta ce ya zama haramun ba. Ga hadisi guda kuma har yanzu daga malam Tahawi a cikin littafinsa mai suna Sharhil Ma'ani al-Athar, volume 3, page 24. Sahabi zai tabbatar da ai wasu yaran sahabban ma da mutu'a aka haife su, auren mutu'a aka haife su, kuma halali ne ba shegu ba. So inda auren mutu'a zina ne kamar da suke fadiwa, da wannan yaran sahabbai sun zama zina, sun zama shegun yara. Ya kawo hadisin daga sanadin zuwa ga Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ya ce Abdullahi bin Zubair yahtib, wani rana ni na ji Abdullahi dan Zubair yana hutuba, wa huwa yu'arridu bi Ibn Abbas yu'ibu alaihi qawluhu fil mut'a. Yana hutuba yana ba da raddi zuwa ga Ibn Abbas, shi Abdullahi bin Zubair yana ba da raddi zuwa ga maganar Ibn Abbas, yana mai aibi, yana da aibin maganarsa da ya akan batun mutu'a. Ibn Abbas ya ce mutu'a na nan. Fakala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce ya
Na'am, Ibn Abbas ya ce, na'am. Me Ibn Abbas ya ce? Na'am, muna ji.
Ta ce Abdullahi bin Zubair, ta ce Ibn Abbas ta ce Abdullahi bin Zubair ce tambayi man shi ya gane hakikanin mutu'a. Kana ji ko?
Da kyau.
Ya ce yas'al ummuhu in kana sadikan, ya je tambayi man shi in dai shi ne gaskiya ne, abin da ke faruwa na san gaskiya ne, mutu'a ba gaskiya ba, sai tambayi man shi ta gwada mai. Fasa'alaha, sai je tambayi man, fakala, ce man ta ce masa sadaka Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya yi gaskiya, kai dan auren mutu'a ne. Kai kana zalika, haka nan ne maganar ya kasance. Da man ta faɗi ne haka, fakala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ke cewa law shi'tu, inda ni Ibnu Abbas ina so, inda na ga dama, la sammaitu rijalan min Quraish, da na ambata sunayen mutane da yawa daga Quraish waɗanda wulidu fiha, an haife su a cikin wannan aure ne na mutu'a. Sun safari yau muka ce auren mutu'a da zina ne, kaga mun tabbatar da yaran sabai da yawa da kamar me kenan, shegun yara kenan. Kuma mun tabbatar da sabon kamar mazinatai kenan. So lokacin kuma ina darajar sabon da ake gani in sun haifi yara mazinatai? Ya Mr. Fuad.
Kana gwada kamar wasu da sabon nan auren muta suka yi suka haifi ‘ya'yansu.
Aka eh, ƙwarai. Ba ni na faɗi ba, Ibn Abbas ke faɗiwa.
Cousin manzalo.
Kuma cikin littafin babban malamin sunna, wannan littafin sunan shi Sharhu Ma'anil Athar, sunan littafin kenan Sharhu Ma'anil Athar, volume 3, Page 24.
Muna ji.
Tare ne?
Muna jin ka.
So yaron sahabi ne Abdullahi dan Zubair yake condemn Ibn Abbas batun mutu'a. Yana gwada mutu'a ba abun kirki ba ne. Sai Ibn Abbas ce a ya ce tambin man shi ya gane amfanin mutu'a. Ka ji ko? Da ya tambin man shi, man ce mai eh, magana Ibn Abbas gaskiya ne, cikin auren mutu'a aka haife ka Abdullahi ibn Zubair. Sai Ibn Abbas ce mai to ba kai kadai ma ba, inda na ga dama, if I want, if I wish, da na ba da sunayen samaruka da yawa daga cikin Qurayshawa auren mutu'a aka yi aka haife su. Sun ji abin da ya kamata Malam Asayid ya yi ne, Mr. Fuad, da dukkan waɗanda ke cewa mutu'a ba daidai ba an haramta, su kawo waɗanda hadisan da ke cikin littafansu da ke tabbatar da akwai shi har bayan manzo Allah nan.
Kibla FM.
Da wanda su suka ce an haramta nan, su su kawo su aje shi su analyze su fitar na gaskiya mu riƙa. To dan ka zo wurin mu Shi'awa, in ka je cikin littafin ga mai suna Alkafi na Sheikh Yakubu Al-Kulaini, in ka je cikin littafin ga na Al-Istibsar, in ka je cikin littafin ga na Man La Yadurul Faqih, in ka je littafin ga na cikin kamar Tahzibul Ahkam, littafin hadisan mu kenan manya manya. In ka zo wurin littafin fikihun mu kul wala haraj, mu mun tafi cewa mutu'a kuma ba mu muka tafi ba, saboda ba wani ayan da ya zo ya share ayan mutu'a, ba wannan aya. Kuma ba taba samun hadisi ya za share aya ba, ba taba samun, ba wannan ilimi duniya ba duka. Hadisi bai iya zo share aya, ba wannan ilimi duniyan ga. Su lamarin magana ana kwantar da hankali ne a dokosa daga inda ya fara da inda za shi. Ran nan na ba jama'an duniya sunayen sahabbai da tabi'ai daidai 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 40 waɗanda suka tafi cewa mutu'a na nan har tashin alkiyama. Yanzu wannan sahabbai su ma makaryatai ne ko dai zukaye ne da ba su abin da manzo Allah ya faɗi ba? Wani sahabi kamar Abdullahi bin Umar dan Umar, wani sahabi kamar Salama bin Umayya, wani sahabi kamar Ma'bad bin Umayya, wani sahabi kamar Ubay bin Ka'ab, wani sahabi a ce wani kamar Imamu Amirul Mu'minina yana fadiwa. Ga hadisin zan karanto maka Mr. Fuad, ka ji maganar da Imamu Ali ya faɗi. Kaga cewa maganar da jiya Malam Asayid ke cewa Imamu Ali ma ce mutu'a an haramta ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Saboda wannan magana an kirkiro shi ne aka sa rijalan aka miki aka dogara Imamu Ali.
Kibla FM.
Saboda Imamu Ali shine wanda yake cewa manzon Allah ya karantar da ni different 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 kofofi na ilimi guda 1000, kowane ƙofa kuma guda yana buɗe ƙofa daban-daban guda 1000. Imamu Ali ya ce ba wani ayan da ya sauko cikin Alkur'ani face annabi ya karantar da ni wannan aya da dare ya sauko ko da rana, nasihu ne ko mansuhu ne, ama ne ko khas ne, ba wani ayan da ke Qur'ani ni ban sani ba. So Imam Ali bai taba ce mana ga ayan da ya zo share ayan mutu'a ba. So ya ba mu wani zai ce wai mutu'a an haramta, da bai aka haramta? Saboda aya ya sauko aka tabbatar da mutu'a. So wajibi kuma ne aya zai sauko a kuma yi ne a kuma ce an bar mutu'a inda an ce an bari. So ba wani ayan da wani zai iya kawo rikakken aya wanda in muka tunkare shi kan wannan aya ba zai bar wannan aya ya gudu ba. Ba wannan aya. So ayan Qur'ani bai zuwa ya halitta abu sai kuna masa ku kawo hadisi ku share wannan abu. Ba mu don taɓa kawo samu wanga lamari ba. To sai sa jiya na tambayi Malam Asayid, kamar yana so ya gwada kamar Umar jahili ne bai san annabi ya haramta ba ne, sai zo ce kamar shi ya haramta. Sai kaga Malam Sayyid ya fara haka haka, wa akwai sunna annabin da Abubakar ya sani Umar bai sani ba, akwai sunna wanga ba Umar kadai ce ba, a ga sahabban mun baka labari duka da yawa sun ce annabi bai haramta ba, su duka sun ce Umar ya haramta. Sai yanzu ina magana fito kan batun Wai sunna Abubakar na gane wani sunna Umar bai gane ba, Umar na gane sunnan da Usmanu bai gane ba, Usmanu na gane sunnan da Ali bai gane ba. To, be that as it may, mu dai ba shi wani for the benefit of doubt. Ba Umar kadai ne ya ce kaman shi ya haramta ba, sahabbai da yawa sun ce Umar ne ya haramta. Bari in baka maganganun sahabbai da suke cewa kaman Umar ne ya haramta, ba manzo Allah ba, saboda Malam Asiri ya gane kaman ba Umar kadai ce shi ya haramta ba, sahabbai da yawa sun ce Umar ya haramta. Ga magana na farko. Gafa ka tare ni aiko?
Duniya na jin ka on Qibla FM.
Masha Allah. Ga magana na farko. Ya duba cikin Sahihi Muslim, volume 3, page 131. Haka cikin Musnad Ahmad bin Hanbali, volume 6, page 405. Haka cikin Sharhul Buhari mai suna Fathul Bari, Sharhi Sahih Buhari, volume 9, page 149. Hadisin daga Jabir bin Abdullahi ne al-Ansari. Jabir ya ce, kunna nastamti'u, mun kasance muna mut'a ala ahdi Rasulillahi, a lokacin manzon Allah, wa Abi Bakrin, da lokacin Abi Bakar, summa naha anhu Umar, sannan Umar ya zo ya hana. So Jabir kuma ya ce a zamanin Annabi ana yi, har zamanin Abubakar ana yi, Umar ya zo ya me? Ya hana. Ya duba cikin Sahih Muslim, muka ba shi wurin nan. Na biyu, in bai yi shi ba, ya duba daga cikin littafin ga Al-Kashshaf na Malam Zamakhshari, Tafsirul Kashshaf na Malam Zamakhshari, kan wannan aya na famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Ya duba har yanzu Tafsirul Khazin, volume 1, page 357, hadisin Ibn Mas'ud, Ibn Abbas ne. Kaji, Ibn Abbas ya ce inna ayatal mut'a, lalle kuma ya kawo inna litta'kid, yana cewa lalle ayan mut'a muhkama, muhkama ce, ba mutashabiha ba, a ta fito ta yi bayani karara. Ya ce laisat bi mansuha. Kaji ko? Wai ba abun da ya zo share ta, ba wani ayan da ya zo share ta, in ji wa? In ji Ibn Abbas. Shi Ibn Abbas kan shi ya tafi kan ba wani ayan da ya share ta. Magana na uku kan batun Umar ya haramta, wanda ba Umar kadai faɗi ba, ya duba cikin littafin ga na Bidayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid, page 2, volume 2, page 58. Ibn Abbas na cewa har yanzu, tamatta'ana ala ahdi Rasulillahi, mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah, wa Abi Bakrin, mun yi mutu'a a zamanin Abi Bakar, wa nisfan min khilafati Umar, mun yi mutu'a rabi ma na khalifancin Umar, summa naha Umarun nasa, sannan Umar ya hana mutane ga auren mutu'a. Kaga Ibn Abbas kuma cewa ya hana Umar, sannan kuma sahabin farkon nan Jabir ya ce wa ya hana Umar. Sannan ya duba kuma har yanzu cikin littafin su mai suna Tafsir Tabari, volume 5, page 9, da tafsiri na Fakhrur Razi, volume 10, page 50, da tafsiri na Jalaluddin Suyuti, Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, volume 2, page 140. In bai samu page ga duka ba, ya duba kan ayan nan, Suratul Nisa'i, wa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Daga Anil Hakim wa Ibn Jarir wa gairuhuma qalu, Ibn Hakim da Jarir da makamancinsu sun ce, qala Aliyun alaihi salam, Imamu Ali ya ce, laula anna Umar naha anil mut'a, in ba don Umar ne ya hana mutane mutu'a ba, ma zana illa shakiyun, da ba mai yin zina face da shaki. Haka nan kuma Imamu Ali ya ce wa hana Umar, bai ce Annabi ba. Sa'annan ya koma kuma har yanzu ya duba cikin littafin ga Sahihul Bukhari, volume 2, page 168, ya duba Sahih Muslim, volume 4, page 48, ya duba Sunan Nisa'i, volume 5, page 155, ya duba Musnad Ahmad bin Hanbali, volume 4, page 426. Hadisin nan ya zo ne daga Imran bin Husayn.
Kala Imam Hussein ya ce nazalat ayatul mut'a fi kitabillahi ta'ala. Ayan mut'a ya sauka cikin littafin Allah. Kaji ko? Yace lam tanzil aya ba'daha tansikhuha, ba wani ayan da ya sauko bayanta wanda ya share ta. Fa amarna biha rasulullahi, sai annabi ya hore mu muka aikata wannan mutu'a. Annabi ya hore su suka yi. Kana ma'a rasulillahi, muka yi mutu'an a zamanin annabi tare da annabi. Wa mata, ya ce annabi ya bar duniya ya rasu, wa lam yanhana anha, annabi ya bar mutu'a ba. Kaga nan ga Malam Husaini kuma, Malam Husaini ya ce annabi ya bar duniya bai hana ba. Summa qala rajulun bi ra'yihi ma sha'a, sannan wani mutum shi ya ce Umar bai ba an ba sunan Umar wurin ba, ya ce su qala rajulun, wani mutum ya magana bi ra'ayihi, da ra'ayinsa abun da ya ga dama. Kaga nan ga shi ma ce ba annabi ya haramta ba. So sahabban da yawa su duka sun ce Umar ya haramta. So ba Umar kadai ce shi ya haramta, balle jiya na ji Malam Asaid na cewa kaman wurin su ahli sunna in hadisai ya zo ana duban wanda ya fi yawa ne fi ƙarfi. Malam Asaid, saboda Allah, in za ka yi magana ka ce wurin ahli sunna, ka kawo ka'idan nan ka aje, kai zama kaman kai ka saya on behalf of ahli sunna kana faɗi wannan wurin ku ahli sunna. Saboda karatu muke sai ma mu karu da ka ba mu karatu. Amma ka ce wurin ku ahli sunna kuna kaza, da wani dalili? Ba shi nan. Kaga ba mu fahimci kai ka da faɗi ne. So ya kamata in za ka ce ku ahli sunna ra'ayi kaza, ka kawo dalilin ka aje kara, sai kowa ya fahimci. Jiya cikin maganarsa ya ce ku wurin shi'awan Zaidiya da shi'awan Ismailiya su ba su yarda kamar mutu'a na nan bayan annabi ba. Kaga bai quoting su ba, ya dai faɗi ne ba su yarda ba. Shi kuma ba dan shi'a Ismailiya ba ne, ba dan shi'an Zaidiya ba, ya kamata da ya quoting su cikin littafin su kaza, na wurin malamin su kaza, kamar da muke ba da littafan nan kaza kaza nan. To haka sai mu yi karatu mu kare. Amma bi gaddin nazar kuma mu dai ba shi na benefit of doubt, mun yadda ma su ba su yarda ba. Da su ba su yarda ba, rashin yardan su ya share hukuncin Allah. Ya share hukuncin Allah. Ya share hukuncin Allah. So rashin wani bai yarda ba, ko shi yayin da Umar ya haramta, Umar bai ya haramta hukuncin Allah. Saboda hukuncin Allah ayan Qur'ani ne, ko manzon Allah bai haramta hukuncin Allah, ba shi dai Allah ya bashi aya ya ce hukunci kaza yanzu ya fitar shi. Bari in baka misali cikin Qur'ani. Allah ya ce wa musulmai, ya wallazina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ya ku mu'minai, in za ku shiga ku yi close conversation da annabi, ku ba da sadaka, ku aje wani abu sadaka sannan ku shiga. Mana ku ba da hadaya. Saboda lokacin ana cewa annabi ba hati ne. Sai Allah ce ku bayar. Da Allah ce a bayar haka, sai aka kama kafa ba shiga. Imamu Ali kade, ka tambi maluman tafsirin duniyan ga duka, wanga aya Imamu Ali kade aiki da shi cikin duniya, kada shi kade aiki da shi. Lokacin shi kade ke shiga ya bayar hadaya, ya shige ga annabi, ya fito kuma na so ya shiga kuma ya bayar. Sai Allah zo kaman wannan ayan nan ya bar sabon ba shi wurin manzo Allah. Sai gaba ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fattaqullah. A ga wanga aya da zo baya ya zo ya ce musu da na ce ku aje sadaka, amma na kaman kuna tsoro, tunda kuna tsoro ba ku ba da wani sadaka ku shigar manzo Allah, to ku ta shiga amma ku ji tsoron Allah wurin shigan manzo Allah. Aga ya share first law nan kenan, ko ba haka Mr. Fuad? So yanzu ayan mutu'a ga shi dan sahabi ya faɗi, Husain ibn Imran ya ce Allah ne ya sauko da ayan, annabi ya hore su. An karanta an Imran ibn Husayn kala, Imran ibn Husayn ya ce nazalat ayatul mut'a, ayan mut'a ta sauko ne fi kitabillahi ta'ala, a cikin littafin Allah mai girma. Lam tanzil aya ba'daha tansikhuha, ba wani ayan da ya zo ya share shi. Fa amarana biha rasulullahi, sai annabi ya hore mu muka aikata. Wa tamatta'ana ma'a rasulillahi, mun yi mutu'an tare amma da zamanin manzo Allah, annabi na nan ne ma muka yi. Wa mata, ya ce annabi ya mutu, wa lam yanhana anha, bai hana mu aikatawa ba. Summa qala rajulun bi ra'yihi ma sha. Bayan annabi ne wani mutum ya zo faɗi ra'ayinsa. So lokaci yanzu wajibi ne kan dukkan wanda zai ce mutu'an haramun ne ya zo da wani aya, amma ba ayan illa ala azwajihim ba, a mun tuyi ma wannan aya kwarkwari, bai da alaka da Mutu'a first, ya riga mutu'a ma ya zo. So bai zo daga baya kuma ya koma baya ya U-turn ya kuma sake saukowa ya share mutu'a, bai iyawa. Aya na biyu kuma shine batun ayatul talaq. Ya allazina amanu idza talaqtum nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Mun yi bayani cewa mutu'a ma akwai iddansa, don mace tun da aure ne wanda za mu yi bayani san Allah ya da mun ka kare mutu'a da mace, in contract ta mu ya kai ka kare, za ta je gine gari ya waye wani kuma mutu'a da ita ko dai a'a, akwai kwanuka iddan da za ta yi na mutu'a. Saboda su ɗan sunnawa ba su da abin ba su sai ba su nazarin sa su gane da Annabi ya ce ayi ya Annabi bar akai ba. Yasa ya yi aka samu malamin Ahlus Sunna wal Jama'a, ina magana kan Kibla FM kenan, saboda ba zuwa gaya, Mr. Fuad.
Gaskiya ne.
In ka samu malumman Ahlus Sunna 30 da za su yi magana yau kan mutu'a, kan batun eh da Annabi ya yarda an yi, ka tambaye su da ya Annabi ya shirya anan, wallahi ba su faɗi maka. Saboda sun doki abin da zafi ne na kiyayya, Annabi ya haramta. So ba su doki ba su samu lokaci su koya su gane da da ya bari ana yin ma ya ake yi ba. A ya haramta da ne, ya haramta, ya haramta, ya haramta, zina ne, zina ne, zina ne. Sai ga zinan ya cika gidajen mu bai karewa, wanda ma ya zama zinan ya cika gidajen mu har suna ma maluma ke da ke sawa. Yau gidajen maluma ana sunna ana zina ake a sa suna, gidajen maluma wasu shi'a ana zina ake a sa suna da sauransu. Tunda mun kori Hausa, wanka kiya share masallaci, ka share kasuwa. Allah sa mun gane. So Mr. Fuad, lamari ne wanda ya kamata Malam Sayyid ya zo daga baya ya tsaya kan dalilan da muka ajiye daku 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 daku, ya yi bayani ilmiya. Amma dai doko littafin wani malami da malamin ya riba batun mutu'a ne kawai ya zo aje. Jiya ya ce wai cikin littafin Ibn Kasir da na faɗi tafsirin Qur'an al-Azim, kaman Ibn Kasir ma ya tafi kan cewa an taba halalawa. Ya ce Ibn Kasir ya ce an haramta. Ai ni ban ce, a ce ya taba yadda. Kuma gashi zan quote maganar Ibn Kasir kan wannan aya cikin tafsirinsa mai suna tafsirin Qur'an al-Azim. A duba cikin tafsirinsa volume 1 mujalladi na 1 suratul Nisa'i kan wannan aya. Ga littafin na hannu ina buga masa Fuad. Littafin ke ga Albidaya wa Nihaya. In dai kuma gobe na iya snapping shin baka kawo ka sa kan Kibla FM, kowa ya ga maganar dan faɗin kaman cikin Albidaya, cikin littafin tafsirin Qur'an al-Azim ne da Ibn Kasir. Muna magana mu da dalilai ne inda kamata. Ibn Kasir ya ce da ya kawo ayan ba ma hadisi ba, a shi maganan shi ga abin da ya faɗi. Ya ce wanga aya katiba musulmai sun tafi yadda kan cewa wanga aya ne ya zo ya hallala mutu'a, Allah ya hallala auren mutu'a a zamanin manzon Allah. Magana Ibn Kasir kenan. Tukun ya zo ce bayan Annabi koko kamin Annabi bar duniya Annabi ya haramta. To wannan haramtawa muke discussing kan shi a Mr. Fuad. Yanzu Ibn Kasir bai ga wa'anga hadisai ba ne, ko bai ga wa'anga maganganu na sahabban manzon Allah da kansu ba ne. Kuma ka duba cikin littafin Ibn Kasir, abin da ke da ban mamaki, ya kawo hadisan duka game da batun inda wayanda suka ce kamar Annabi bai haramta ba da wanda suka ce Annabi ya haramta, ya kawo hadisan bin duka ya aje cikin littafin sa na tafsir Qur'an al-Azim. So yanzu abin da kenan shine malumman Ahlus Sunna wal Jama'a sun Allah sama tare da As-Sayyid nan ga ya zo ya mana bayani hadisan ga sunan two factions ne. Faction na ɗaya ya ce Annabi bai haramta ba ana tashi alkiyama, cikin Sahih Buhari akwai su, cikin Sahih Muslim akwai su, su Sunanin Nisa'i akwai su, su riwaya Ahmad ibn Hanbali littafin sa Musnad akwai su. Sahabban dewa sun ce ba haramta ba. She su suna da kuma ma ce nan wurin batun haramtawan su na Ahlus Sunna wal Jama'a bisa Fuad akwai rikici ciki, saboda ba su saya wuri guda ba, sun mai da Annabi ya zama makar mafar, ya faɗi abu nan ga ya zo nan ga kuma faɗi abu nan ga kama abu na Annabi na magana ba haka ne. Wasu su sun ce Annabi ya haramta, yasa an samu saɓani wurin batun haramta wannan zamani da wurin da Annabi ya haramta sun samu saɓani. Wasu su sun ce Annabi ya haramta ne daga yaƙin Khaibar, shekarar Khaibar. Wasu ka ce a Annabi ya haramta ne daga fatuhu Makka. Wasu ka ce a Annabi ya haramta ne Daga gazwatu Tabuk, shi ma yaki na ƙarshe da Annabi ya yi kafin ya bar duniya. Wasu suka ce kuma a'a, Annabi ya haramta ne daga Hajjatul Wada. Wanga wurare guda ɗaya, biyu, uku, fudu ga, ina ne ya zama gaskiya Annabi ya haramta? Ko dai yana ta yawo ko yana ta haramta shi ne bai karewa? Ya kamata mu gane. So ya kamata malam sai ya zo ya bayani wurare guda fudu ga wani ciki ne gaskiya inda Annabi ya haramta, shi mu discuss da wannan wurin nan. Me ya kawo ya haramta wannan? Wani aya ya sauko mai wannan wuri ya haramta? Sai mu gane wannan. Haka yayi very, very clear and simple. Tunda an gwada, kun gwada da wurare daban-daban ga inda ya haramta. Wasu suka ce kuma a'a, an haramta, an ba da hanya a yi, aka haramta, bayan haramta kuma an sake ba da wani hanya kuma a yi, sannan kuma aka zo kuma aka haramta na biyu kuma kenan. Bayan haramta na biyun kuma an kuma sake ba da hanya kuma a yi na uku, sannan kuma aka zo kuma aka haramta. Yanzu ina za mu samu waɗanda maganganu duka ya zama gaskiya? So maganganun da faɗi maka duka, duba cikin littafin sun ga Ahkamul Quran, volume 2, page 184 zuwa page 195, za ka samu maganganun ga wasu cewa an haramta, sannan aka ba da hanya, sannan aka zo kuma aka haramta, aka ba da hanya, aka zo kuma kamar wasan yara. So wajibi ne dukkan malamin Ahli Sunna ko Sayyid Abubakar Imam na Bauchi, ina gaishe shi, in ya zo ya saya kan wanga points ya warware su. Kaga mutane mu doki karatu, kowa fahimci ga abin da ake ciki. Josephat, so this is by the way in gyara da nake so in yi kenan. To after gyaran ga, yanzu za mu zo kan batun ya Annabi ya bar ana yin shi. Ko ba magana kenan ba?
Na'am.
Yanzu Fuad, in ka duba mun tun ci 50 minutes cikin karatunmu. Ma ka ce 35 minutes ka bani. So karatu yana da kyau a yi sa, a yi a same shi clearly and kuma very, very educative intellectually. So da ni ban so mu yi kamar 'yan call, a zo kuma ana masa maka, don jiya na ga ana ta baka message lokacin call, kai kana ce mai time ya tafi. So ni ban so ya zama haka, saboda in ban mutu ba karatu bai kare ba. So da Sheikh, ya sunan shi ga Sayyid Abubakar Imam, da ta shi hankuri. Sai Allah kai mu gobe kuma da ikon Allah lokacin da kuma kamar 8, sai zo mu warware yanda ake yin sa da matan da differences su duka. Ya so ni na kare nawa. In shi na so ya samu kwana 5 na shi ma zo ta ba da raddi, ya iya zo. Ai masu jin na jin mu, kowa sun ci abin da sun ci, ko ba haka ba ne? Lokacin karatun ya yi kyau, amma hakan zan ce kuma kan ya ake yin sa, in an yi sa ya kare, ya ake takabaransa ko ya ake iddansa da sauransu, ko ba cin gado da makamancin su, ya ɗauki kuma more than kuma 1 hour kuma ya kara. A lokacin maganganu ya yi yawa kuma ya bar mutane su kasa gane me za su cikin karatu ba.
Na'am.
Ka'ida kuma na cewa khairul umur ma qalla wa dalla. Mafi yawan lamari shine abun da ya kaɗan, amma ya yi nuni, ya yi educative, ya bar an fahimci abun da ake so. Na kulle ƙofa kan batun mutu'a ya dace ko bai dace ba kenan. Ya so wanda aka ji an doki abun da aka ji, goben Allah ya da sai mu batun ya ake yi da ababai issues da ke
Na'am, a gyara sayuwa.
Ya mutum za ta kare in ta yi ciki, yaro halali ne ko ba halali ba ne, in ta yi ciki yaro halali ne ko ba halali ba ne, ya kafi yaro aka kare da makamancin su. Akwai tambayoyi ma kamar in aka kare Baban ya wuce.
Sheikh.
Na'am.
Na ce ya dace dai on Qibla FM yau ka soma yanda ake yin nan, ko da wani mintuna 10 ne, sannan mu sai wani wuri mu zo mu ci gaba domin
Saboda kaga lamarin karatu, as a student of religious studies, muna da abin da ake ce mai at-tabadur cikin ilimin laws of jurisprudence. In ka buɗe wani topic, to ka ba mutane hanya su yi tunanin ababai da dama kan shi, in dai ba ka samu ka saya ga inda ka saya ba ne. Lokacin kowa ya ji ya kan wani abu, ba ga laifin mai shi. What is the difference of 10 minutes yau da gobe nan da zo in bayani shi gaba yadda ya kamata? Duka ba wani duka, tunda Ko na buɗe 10 minutes, gobe kuma an zo a yi karatu kan shi a kara. So da ni na son ka bar shi gobe, shi ya zama kamar topic ne mai kyau, in zo in share shi yadda ya kamata in tafi.
To ai wannan ni na zo in jijjiga ka, sai ka kuma kana cin baka lokaci zuwa gobe. Ai wannan ba adalci ba ne. Yau kai jiya ka faɗi kake cewa in sa takalmi, in yi kaza, in shirya, na sha adarin wato hujjoji. Shi ka inda za mu jijjiga junan kuma ka ce wai gobe.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Shekaran jiya da ka ji ai shurun kai, baka ce komai ba. Shekaran jiya da ka kai baka ce komai ba, shurun kai.
Eh, ana gaya maka.
Baka zo da dare an jijjiga juna ba.
Ana gaya maka dalili. Ni ɓangaren da na fahimci abu ko nike bincike shi ban gane, ban samu inda zan shiga da tambaya ba. Ban masawan shiga da tambaya fa, ban masawa domin dai a ce wai na yi tura tambaya. Shi yasa abin da ka faɗi shekaran jiyan nan, gaskiya ban gan ɓangaren inda ya kamata in shiga da wani tambaya ba. Domin ka ce Sayyidina Ali ya faɗi kaza, ka kira sunan sahabbai, ka kawo ayoyi, ka kawo hadisai. Shi yasa yanzu ni ban yanka in karyata ayan Alkur'ani wannan out, sannan hadisan da ka fadan duka wani ya kamata ya kawo wanda zai karyata wannan. Amma in dai version da ke kan table na shine abin da ka faɗin nan, ba yanda za a yi zo na cook up wani tambayoyi domin in challenge wannan abin nan. Shi yasa na ƙyale ka jiya, shekaran jiyan. Amma yau na zo da shiri ne, na shirya ne mu jijjiga junanmu. Sai ka kuma ka ce wai mu bari shi gobe mu shiga wannan. Ba komai. Eh, ba komai, Allah ya kai mu gobe lafiya. Ya so ne mun shiga wannan ɓangaren nan. Sheikh ya yi dariya. Eh, ya yi dariya. Eh, ai ka san wato Allah dai kai mu gobe. Don yanzu ga na faɗi ma wani abu ma, yanzu ga na baka wani idea inda zan biyo. Sai ka tare wuri ne domin na kai hankalinka na da very sharp. Da an gaya wani abu kana ka gane no, sai ka tattare, ka tattare, ni kuma ban faɗi wani abu. Allah ya kai mu gobe mun ji sauran magana.
Amin ya Rabbi.
Amma yanzu nan in kana sauraron mu akan Qibla FM, sai kana da wani tambaya, ka kira, ka zo ka mika tambayan kan nan.
Na'am.
Ya su bawan Allah, a Sheikh Muhammad Awal, AKA Malam Pauli, wato naibin shugaban Shiyawa na Upper East Region, Ghana, shi ke tare da mu. Isa chief imamun da ke Upper East na the whole region, naibin shi ke ga. Wannan shine second ya zo kan wannan chain of leadership. To kun gan mutum ne da yake ya yi karatu kan topic sosai sosai. Sheikh Sayyid, jiya Sheikh Muhammad Awal ya kira suna tattaunawa, amma ya bari mun fahimci cewa ana wani ruwa ne a dare, shi ba ta networking shi. Shi sa bai ya mun karkare a shirin nan yanda ya kamata ba. Amma yana ji sarai yanzu nan, domin jiya da Sheikh Muhammad Awal yake bayani, excuse me, wani cold, wani sharuwa. Da Sheikh Muhammad Awal ke bayani jiya, Sheikh Asayid ya kira shi. No, Sheikh Asayid ke bayani, Sheikh Muhammad Awal ya kira. Da ya kira, ya fara jan kafan Asayid, yana jan kafan shi wasu shiga cikin ruwan nan, gulbi na ilimin nan, su kada wurin nan. Sheikh Asayid kuma shi ba shi kadan. Sheikh Awal kuma ce a'a, ya fito abin a yi. Amma da yake ba shirya za su gamu lokaci ɗaya ba jiya, shi sa ya kira ni domin jikin shi na kaikai, shi Sheikh Muhammad Awal ya zo ya faɗi, ya put wasu record nan straight. Shi sa ya kira. To Sheikh Sayyid, shin shi kuma akwai wani abin da yake zai faɗi yanzu ko dai a'a, abin da aka faɗi duka ya yadda? Inda ya ki kira ya zo ya ja kafan Sheikh Muhammad Awal, shi mu ce kaman to wannan abin da yake an fadan ya yadda kenan. In ba haka ba, muna jira. Ga wani kira nan da za mu ɗauko yanzu nan, Mu ji bakin mai shi. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Sa'id Yusuf daga Niger.
Daga Niger. To, Malam Sa'id, welcome to Qibla FM. Sheikh Muhammad Awal yana jinka da mutan duniya.
Na'am, Sheikh Muhammad Awal. Na'am, ina da tambaya ne akan shi wannan mutu'a ɗin da ake da kai bayani akai.
Na'am.
Na wannan me yake da suna, wa'innan mutanen da aka lissafa cewa sun halatta aure su da kuma wa'inda aka haramta aura, musamman a cikin Alkur'ani, tun da wala junaha alaikum, menene, wala tankihu ma nakaha aba'ukum zuwa ƙarshe, su ma sun shiga cikin waɗanda mutu'a ya hana koko ba sa ciki? Wannan kenan. Sannan idan mace tana da aure ko kuma ba ta da aure, menene bayani akan menene mutu'a a kanta? Sannan menene ƙa'idodin da aka shirya na yin mutu'a ɗin? Misali, kamar yadda shi a aure muna da masaniya, akwai siga, akwai wali, akwai sadaki, akwai abin nan. Su kuma a mutu'a ɗin ya yake? Tambaya ta ta gaba kuma ita ce, ka fara shiga kan bayanin abubuwa guda huɗu, sorry, instances guda huɗu wanda kai lissafi na cewa an hana. Kana ce kana neman shi wancan sayi ɗin da ya bayani ya zo ya tabbatar da shin a ina ne hakikanin inda shi yake so a tattauna. Kana bayani ne akan baka yadda da waɗannan instances ɗin ba, ko kuwa a'a, kai kana so shi ya zo ya tsaya ne a wuri ɗaya so that ka yi discussing? Wannan shine kaɗan daga cikin tambaya na. Ban san ko tambayar ta fita ba.
Sheikh, ka ji shi ko da kyau?
Na ji shi da kyau.
To, mun gode maka ɗan'uwa da kira. Allah saka da alkhairi. Thank you.
Na gode.
Bismillah, Sheikh Muhammad Awal, ayi bayani.
Na farko ya tambaya game da matan da Qur'ani Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum har zuwa ƙarshe, mata kaman guda takwas, classification mata takwas Allah ya haramta mu aure su auren da'im. So yana tambaya cikin auren mutu'a kuma wa'annan mata haka ne ko dai akwai bambanci? Kaga inda ya fahimci bayanin mu cewa mutu'a aure ne na musulunci, to ya fahimci dukkan abin da matan da Allah ya haramta na musulunci kar aure su, cikin mutu'a na an haramta kenan kada a aure su. Allah sa ya gane. Sai dai Allahumma zai yiwuwa, saboda ka san ko sallah muna da sallah daban-daban, kamar misali sallah azafar, la'asar, da sallan gawa da sallan idi, duka sallah ne amma suna da slight difference. Kaga kamar sallan idi ba kiran sallah, ba tare ikama, amma sallah ne. Amma sallah azafar ana sallan ana tare ikama, ana kiran sallah. Haka sallan gawa ba ta da ikama, ba kiran sallah, to amma duka sallah ne. Sai za akwai dan slight difference wurin matan, amma dukkan matan da Allah ya haramta da haramci karara na ayan Alkur'ani, su ma sun zama haramun ne a cikin auren mutu'a, saboda auren mutu'a auren musulunci ne. So Qur'anin da ya sauko da mutu'an shi ma ya sauko da haramcin ka aure ire-iren waɗannan mata. Allah sa ya gane. Tambaya na biyu, ya tambaya cewa macen da bata take aure da wanda bata aure ba, ya game da mutu'anta? Ban fahimci wannan ba. Ya mace na cikin aure ba za mata auren mutu'a kuma? Amma macen da bata da aure ana iya aure ta auren mutu'a, kamar da muke bayanin sa, wanda insha Allahu ya za a aure ta, saboda macen da bata da aure, na ce yanzu ga mata suna da kashi. Akwai bazawara wanda aurenta ya mutu ko mijinta ya rasu, ta idda, auren ya kare, kaga bata da aure. Sannan akwai bikira wanda ta tashi budurwa ba ta taba aure ba, da kuma bata da aure. Dukansu akwai inda aka tsara wanda gobe Allah ya da mu yi bayanin su mu yi aure na batun auren mutu'a. To ya tambaya kuma game da batun sharuɗɗa na auren mutu'a, saboda cikin aure na da'im akwai sharuɗɗa na sadaki, menene da sauransu. Eh, ba shakka mun kawo shi jumilla gobe, amma bari dan bashi kadan. Cikin shurutun auren mutu'a akwai abin da ake ce masa al'akad, akwai mahar, akwai ajal, Akwai kuyud, akwai kuma misali sai mutum ya balaga, yana da hankali, da kuma ya zamana kaman ba wani abu na shari'a wanda zai hana wannan aure, kaman nasabi ko sababi na rida'a da makamancin su. To wannan duka ya kamata za a aure mutu'a sai an duba waɗannan shurutu duka, in sun waffara sannan a yi auren mutu'a, kamar da gobe na ba da bayani. Misali fara ga ka fahimci abin da sa ce ban kawo katun ko da minti 10 kenan, saboda ya buɗe sabon topic kuma da yawa kuma. To ban buɗe ma kenan ba, ka tambayan da ya zo kenan ko? So ina ta ma a taƙaice ayar dalilan da zan ba malam kenan, amma sauran bayanin ingantacce na yanda ake yin sa da su za su saya a yi da macen da za a yi da ita, gobe Allah kamar iko Allah duniyar ku sun saurare, Allah ya so ya yarda.
Mun gode. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Na'am, salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam.
Mustapha, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Kana magana da Alhassan Dangote da ke Bomala.
Hey, ka zo da kuɗin kenan fa sunan na.
Na'am, to na shigo nan ana maganan na gudu, ba wai guduwa na yi ba. Wato a ranar network ɗina ne ya abun nan ya ɗauke kuma na bi ku daga baya, matar Babangida ganin mashin ɗin. Kana ji ko?
Na, muna ji.
Babangida Toro. Abin da na fahimci malam a nan, a gaskiya akwai abubuwa ne wanda su sun ɗan ɗaure mun kai ba da kaɗan ba. Malamai suna mana bayani cewa ko da masu irin aure ma wanda ba auren mutu'a ba, wanda mutum zai auri mace ya sake, ana kiransu da masu auren ɗanɗano. Wannan ya zamanto haramun ne a wajen mutane, sakamakon ana cutar da mata, ana sa su yawan yin idda. Yaya za a yi? Shi fa addinin nan sauƙi ne da shi, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Babu wanda zai ɗauki addini da tsanani face addinin nan sai ya galabtar da shi. Ya za a yi a ce ka zo ka auri mace sati 2 ka sake ta, ta gama idda ta sake auren wani, idan an samu ciki a wannan lokacin fa? Sannan ɗa zai zamanto mutum ka je wannan garin ka yi aure. Yanzu ni ina Najeriya, ina jihar Gombe. A ce na ga wacce nake so, saboda dan in kare sha'awan kaina, shari'a ta bani dama na yi auren mutu'a, sai na aure ta dan na biya buƙata na. Wanda wasu ga su nan za su iya biyan miliyan su yi zina. In sun samu miliyan kenan, wato ni idan ina da kuɗi daidai gwargwado, sai in je in biya in same ta kawai buƙata na dan sha'awa na ya kwanta, in aure ta in sake ta. In na je ni Kano na ga wata sai in sake aurenta, nan ma idan sha'awa na ya biya sai in sake ta. Haka in je wani gari, haka har in fita wata ƙasa. Fi sabilillahi, wannan babu cutar da mata a ciki? Ya za a yi shari'a ta yi na'am da wannan abun? Wannan a magana ma tukunna na zamantakewa na yau da gobe ma kenan. Sannan a cikin maganganun da malam ya yi, a cikin ayoyin Alƙur'ani da ya kawo, wato malamin ina ga kaman baya fahimtar nasik da mansuk. Akwai abun da zai zo shi a da ana yi, kamar magana lokacin da aka zo, ai an zo da ana, a lokacin da ake shan giya, ai an zo an hana ta da kaɗan kaɗan har aka zo aka haramta ta gaba ɗaya. Da zuwa su caca, su wasu abubuwa da yawa, akwai al'adu da ɗabi'u wanda aka zo aka samu, Musulunci da ya zo bai ɓalla abun lokaci guda ɗaya ba.
Mr. Fuad, tambaya yake yi ko dai yana ba da wani comments ne?
Na?
Wai kana
Tambaya kake yi ko dai yana ba da comments ne?
Bayani kake yi ko tambaya za ka yi?
Ina tambaya ne bisa ina son ƙarin bayani akan
Ba tambaya cikin maganganun kan nan.
Yake karewa akan cewa wannan abun shi ya halatta, wanda mu muna ganin sa gaskiya wannan abun haramun ne. Shi yasa nake kawo malam abubuwan da shi shari'a suke korewa a kai, wanda ko da a ce
Ku ke gani ko dai addinin Musulunci ke gani, ko dai ku ne ke gani Musulunci?
Na?
Ku ne ke gani ko dai musulunci ke gani? Batun musulunci ake yi fa, ba batun ku ake yi ba.
Kace?
Na ce ku ke ganin sa bai dace ba ko dai musulunci ya kalli sa bai dace ba? Batun musulunci ake yi ba batun ku ake yi ba.
To mu yanzu abin network din malam din ne yana da ɗan abin nan, ba na jin muryan shi sosai, daman kusan fahimtar sai dai ta kan waya. Amma abin da nake so malam da Allah ya taimaka ya mana bayani akan shi auren mutu'an, yadda idan mutum ya zo ya auri mata sama da 10, idan kuma dukansu sun samu juna biyu, shin yaya waɗannan ƴaƴayen suke, ko kuma yaya iddan matan? Kuma shin idan mutum ya yi auren mutu'a da mace sati 2 ya sake ta, wani ma zai iya zuwa ya sake auren mutu'a da ita, in bukatarsa ta biya ya sake ta, wani ma ya zo ya sake? Shin ƴaƴayen idan suka taru za ta bi kowa ne ta ba wa kowanne uban yaro ta kai ɗansa, ko yaya? Muna ɗan son malam ya mana bayani tukunna mu fahimci ma yadda ake auren mutu'an tukunna. Ina muku fatan alkhairi.
Mun gode maka, mun gode. Bismillah. Bismillah, go ahead.
Malamin da bai fahimci komai cikin maganar ba, ba ya dai zo ya magana a jiya magana da Mr. Fuad.
Ah, abin da ya faffadi da pointin da ya yi magana kan shi, komai bai fahimce ba?
Ai, ya ba da labarai da ba wani pointin da ya faɗi. Ka ji wani magana guda. Kaga yau duniyar mu nan baki da Mr. Fuad. A Afirka ga muna da matan da ta yi aure gidaje daban-daban, family daban-daban daban guda 5, mata guda, ko ba shi nan?
Akwai su haka nan.
Ah, so ce yana so kuma wannan kuma shashanci kenan ko, tunda an yi aure daban-daban wuri 5 da shi ma shashanci kenan ko? Kaga lamari na karatu fahimta ake yi, hadisai muka ko da ayoyi. In shi ya zo na ga kamar wasu wurin su bai dace, sai sa tambaye shi nan. Ba da su ake yi ba, wurin musulunci ne bai dace ba ko da wurin shi ko da shi ake yi, batun musulunci ake yi. To kaga wannan tabbatar da muna buƙatar a karantar da musulmai karatu mai zurfin guda sosai. Saboda ana ce maka annabi ya bari an yi abu a cikin littafanka, sai kana ga kyaman abun, kana kamar annabi ya bari an yi abun da bai dace ba kenan. Ka gane ko? Sa'annan batun wai in aka yi ciki, to kaga wannan magana da ba barin gwada masa idda na aure, kamar aka sake mace idda na aure, Allah ya ce salasatu quru, jini guda uku ya kamata ta gani, sa'an nan iddan aure yayi mai ya kare. Wannan ittifakan wurin musulunci baki ɗaya. Ma'anan jini kuwa sun ce kaman wata 3, saboda haila duka na zuwa kowane wata su guda ne, ko ba haka ba ne? Saboda cikin wannan nan ana yin a gane ta da ciki ko ba ta da ciki. To Mr. Fuad, bari baka wani ilimi na technology. In yau yau ga mace ta yi ciki, ba America ba ko ba ko cikin daki nan da mace na da ciki yau na yanda ka ta da ciki. So inda idda saboda ciki a gane don ciki kada ne, da yau ba hanya kai wata 3, saboda ko yau ta ciki ana gane kamar ta ciki, ko ba haka ba ne, Mr. Fuad? So karatu ne idda ba don ciki kare ba da yana da ababai da dama da kamata almajirai su karatu. A ta yi karatu.
Ba don ciki kawai ba ne.
A ba don ciki kawai ba ne. Ba don ciki kawai ba ne. Inda don ciki kawai ne, da yau ilimi ya bayyanar da yau yau an ya gane ta ciki ko so in yau da sake matana da mu mu ta asibiti a test a duba tana da ciki, in ba ta ciki shi to idda ya kare, tunda in don ciki ne ba ta da ciki, ko ba ciki nan ba?
Amma ya yi delay show ai, Sheikh.
Eh?
Ciki ya yi take wani few couple of weeks ya show.
Ilimi inda ya kai na Mr. Fuad, ko yau yau ta ciki ana iya gane. Bai da inda zai ɓoye. Bai da ko ni na in gane wannan ko cikin daki nan ga.
Akwai wannan ilimi? Daki za ka yi wannan.
Kwarai sosai. Ko cikin daki nan ga.
Wani irin ilimi kenan?
Balle cikin da wasu ba ka kwado. Kwado. In ka ajiye kwado da safe, mace ta dai tashi da sassafe tun mace kuma ta yi fitsari ta kawo. In ka zuba ma kwadon nan fitsarin nan, in tana ciki wallahi ka gane, saboda akwai behaviors da zai yi in dai mace mai ciki, in da akwai ciki jikinta.
Wow, ban taba ji ba. Wow.
Eh, to yau na baka, ana ce ma ka ta jin manya manyan maganganu ba kenan, yau ka ji guda kuma kenan.
Ce ta in mace Tana son ta gane tana da ciki. A nemo fusarinta. A zo a zuba jikin kwado. Ko ba haka ba? Kwado nan da za a zuba jikin kwado. Namiji ko mace ne. Ko da kowane irin kwado.
Ya zama kwado, ya zama kwado ne kawai.
Ya yi wani behavior, wani irin behavior zai yi?
Wannan na zo gobe na baka wannan bayan ai an ji ma da ba kuma aka sani ake fadiwa ko wanta, amma mun faɗi maka wannan littafi insha Allah.
Ga wani kira kan line. Akwai kira guda biyu. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad.
Na'am, dan wa.
Sunana Muhammad Awal daga Bahrain.
Allah kiyaye ka, dan wa.
Masoyin manzo Allah, masoyin Sheikh Abdul Jabbar. Allah ya ƙara lafiya, Mr. Fuad.
Amin, amin, amin. Fata alkhairi, duniya kuma na sauraron ka.
Yawa, ina ma malam barka da zuwa tare da fatan alkhairi. Allah ya ƙara masa
Yana godiya.
Barka ka dai, mai sunana.
faɗin ƙirji Da juriya.
Mai sunana, barka ka dai.
Amin.
Na tarwatsa a maƙaryata malamai. Malam, ina da wani ɗan tambaya da nake so in yi, sannan in ɗan yi magana ɗaya.
Bismillah.
Tambaya na shine, da Allah da Annabi malam, menene yasa malaman da suke kiran kansu Ahlus Sunna suke ɓoye abubuwan da ya zama na cewa ba Allah manzansa ba ne suka haramta, wasu daga cikin sahabbai suka haramta? Me yasa suke kin fitowa su gaya ma duniya cewa lallai ba annabi ba ne ya haramta, sahabi wane ne misali ya haramta? Me yasa suke jin wannan tsoro din?
Na'am, Abin da sa suke haka, an ka duba suna da wani abin da suke cewa kowane sahabi duka adali ne, kullu sahaba udul. Especially kamar sahabai Abubakar, Umar, Usmanu, Talha, Zubairu, Abdurrahman bin Auf. So in ya fito ya ce ba annabi ba, kaga ya karanta da Umar kenan ko?
Na'am.
To su kuma daga karantar da sahabai goma ka karantar da manzo Allah gaba ne, don daga ce sahabi yayi karya a wurin Ahlus Sunna wallahi goma ka ce manzo Allah yayi karya.
Lallai to na yadda da wannan amsar naka, domin jiya na kira shi wannan malamin, wane ne wanda kuke tattaunawa da shi, na mai tambaya dangane da ruwayoyin da Ibn Abbas ya ruwaito dangane da wasu hadisai, musamman akan tafsirin wannan aya na suratul Nisa'i. Na mai tambaya sai yake ce mun babu ayan da ta halatta auren mutu'a. Da na kawo mai ayan sai yake nuna cewa ya ce babu ayan. Da na kawo mai ayan sai ya ce kuma to wai ai shi kuma wanda ya ruwaito ruwayan akwai ruwayoyi mabambanta da ya kawo akan wannan aya din. So har na buƙaci ni da shi ya zama na cewa tunda ya ƙaryata ni kuma na ce da gaske wannan ayan tana magana akan auren mutu'a ne. Kuma a baya ai kun yi ka tambaye shi cewa da Ibni Abbas da Sayyidina Umar, Ibni Abbas ne ko wane ne ya fi fahimta? Wane ne ya fi fahimta a zaman da kuka yi kwana 4 ko 5, ya ce maka Ibn Abbas ya fi shi fahimta. Ya tabbatar da wannan a zaman da kuka yi a nan kibla. To kuma sai ya zo yana cewa akwai wasu ruwayoyi da suka zo suka nuna cewa rashin ingancin wannan aure din na mutu'a. Tare da akwai bayan kalifancin Umar ga wannan shi a cikin sahabbai Muawiya ya yi auren mutu'a.
Sosai.
Muawiya kaga mulkin shi bayan kalifancin Sayyidina Umar ne. Da lokaci mai tsawo ma.
Kai bayan Usmanu, bayan Usmanu ma ne.
Shi ya yi auren mutu'a Ya yi auren mutu'a din. To amma kuma malam abin da ya bani mamaki yana ta ƙoƙarin ya ta zizzillewa ya kakkauce. Kuma shi dama ya amsa cewa eh ayan ta yi magana akan mutu'a ne, to amma dai an samu ruwayoyi da suka nuna cewa an haramta, amma kuma babu ayan da ta soke. Kamar wannan kola da ya zo kira yanzu yana maganan wai baka san ma'anan abin dariya miskin, wai baka san ma'anan wai nasik da mansuk ba. To idan Allah da ya ce wannan Qur'ani ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha, idan an shafe wannan ayan ko an yi nasakunta, ina wacce aka kawo khairun minha aw misliha din?
Magana mai dariya ba, saboda magana kawai fari.
Kawai ya saki magana kan iska, miskini wallahi malam. To da Allah malam, ni abin da nake roƙo shine ka roƙan mana Mr. Fuad. Mr. Fuad, da Allah ka sa lokaci, a samu lokaci a ba ma malam Maulana Malam Awwal lokaci da shi da wancan bawan Allah da ke zuwa ya zo ya karatu akan iska ya tafi. A ba su lokaci kamar isasshe awa 3 ko awa 4 su zauna a yi muƙabala sosai, Mr. Fuad. A ba mu kuma mu kira masu kira, kar mu shigo gaya, mu shigo mu girgiza malaman da tambayoyi.
Gaskiya ne.
Tunda ya ƙi yadda jiya ya kare abin da yake faɗi da gaskiya, mu tsaya akan dalilai. Ni na rantse mai da Allah ya ce a shi ba rantsuwa ta kawo shi ba, da malam Awwal ne ya sa shi ya rantse, zai iya sawa ya rantse.
To yanzu a bar maganar rantsuwan, a haɗa su, a ba su lokaci. Mu za mu biyo da kira daga baya.
Mun gode maka ƙwarai, dan'uwa, mun take note.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Muna godiya sosai sosai.
Dan'uwa mu.
Allah ya ƙara lafiya, Mr. Fuad.
Thank you.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, dan'uwa Sheikh Muhammad daga Bahrain kenan kiran nan. Muna ce ya yi magana kuma Sheikh Muhammad Awal ya ji, mai sunanka kenan, ya kira ya yi magana.
Na'am.
Kuma maganan shi ya shiga. Mun doki kira kusan guda biyu mu kara, sa'annan mu zo mu bari Sheikh Muhammad Awal ya summarize wannan presentation. Mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah, ka san mu ba mu, wato ba mu ce ikon wani fa, a ikon Allah, domin shi ne wanda yake mun yarda da shi. In wani abu ne mun sa hannun shi. Shi yasa kai kamar Sheikh Fuad Omar yana da wani, wato wani character ne da yake mutum, ordinary mutum bai ba shi tsoro sam.
A ina?
Ko wane ne, ko iya gwaninta, iya zagin ka, cin mutuncin ka, Fuad Umar baka ba shi tsoro. Amma in ka ce Allah da manzan Allah, wurin na bamu da abin fada, muna shuru ne auna abin da ka faɗi na, in dai gaskiya ne, magana Allah ne ko na mai haiki ne, mun karɓi, mun yadda. Ga wani kira na. Salam, ya suna, daga nake kira?
Amin wa alaikas salam wa rahmatullah. Ina muku gaisuwa, sannan ku da aikin lada.
Thank you, mun gode.
Ina gaida Malam Sheikh Malam Muhammad Awal, mu ce hafizahullah.
Na'am.
Allah ya kara mishi yawancin kwana.
Na Wayan kana almajiri ne, ba malami ba ne.
Amin, amin.
Wallahi. Mu dai wurin mu dai kai malami ne.
Brother Ibrahim daga Japan, muryar shi kenan. Na'am.
Wallahi. Na'am, wallahi, ko da yake dai wallahi ba na zo da tambaya ba ne, domin malam ma bai karatu ba tukuna, bai karatu ba. Amma na gan dai kamar Brother Fuad kana force malam yayi karatu. Kaga abin da ni na fahimci shine, wallahi Brother Fuad, kagan idan malami shi ya zai maka karatu kan wani abu, Brother Fuad, wallahi yana da faɗi. Don ina gaya maka batun auren mutuwa ga yanda ake yi, shi malam zai zo bayani shi. Brother Fuad, ya yi take shi zaman kamar 20.
Wow.
Wallahi dai ka bashi wani awa, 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 ya yi kai zama 20, bai kare bayanin shi ba.
Very broad subject.
Saboda faɗin karatun nan.
Na'am.
Yeah, it's very, very broad. Don kana ya ga wani ma na ya kai ma, wani ma na ya wuce 20 ma. Ka gan ko? To amma kaman shi Malam Sa'id, akwai wani abin da wani magana guda nake so da yayi jiya, ban sani ba ko malam yayi magana kan wannan matsala da nake so ya fahimci. Ka gan jiyan da yake karatu, ya je ya doko wani ruwaya cikin littafin Shi'a kan batun hanin auren mutuwa ko haramcin auren mutuwa. Ba gan na yan gaya mishi kama tunda dai shi malami ne, kamar yadda ya san Shi'awa suna su shiga littafin sunna su yi gaja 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 da cikin littafin nan, su tashi su fita su wuce, ba abin da kuma zai faru. To da ya kamata su ma suna irin haka. Amma ina da ban tausayi wallahi da ban takaici, ina yin kallon mutum a ce wai shi malami ne fa, ya yi zo ya kawo wani ruwaya cikin littafi ke ma bai ma fahimci ruwayan ba. Mun da ba maluma bangawo, wallahi ina yin gane kamar bai fahimci ma ruwayan ba, ce ina da ban tausayi. Ka gan jiya malam yayi magana, ya je ya kawo wani ruwaya cikin littafi cewa Imam Ali ya faɗi kaza, ko cikin imaman mu guda wani ya haramta kaza, ya kawo Imamu Jafar Sadiq da sauransu. Na gano ma kamar bai fahimta me yasa. Ka ga ina son jawo hankali, sai ce mishi duk kowane lokaci za ka ja wani ruwaya cikin littafin Shi'a, ba kai ka bar duk maluma ahli sunna ku make sure kun fahimci me za ku faɗi. Kana ka gani ma kan social media ka ga wani ya ja ko wani ruwaya, shi zo ya post ya ce cikin littafin Shi'a na gani gashi kaza kaza, amma bai fahimta ka fahimtar da shi saboda hankalin shi ya riga ya hankalin shi kamar shi bai so ya gane nan. To ya saura yana gaddame gaddame da kai, ka gane ko? To misali shi ne kamar ba ka gan kamar cikin littafi in na yi maganan kuskure, wallahi malam naka ya yi abin gadani. Sai da na gaya mishi jiya na ce ba ana ya samu wani ruwaya cikin littattafan Shi'a, amma ruwayan can ya fito ya zo shiga wurin. Akwai yadda ake yin kuma a gane shi.
A ciro shi a gane kamar can ya fito ya zo shiga nan, ya fita cikin littattafan ahli sunna ne ya shigo cikin littafin Shi'a. Sannan kuma muna da wasu ruwayoyi, ruwayoyin takiya ne. Ka gane, Mr. Fuad, ruwayoyin takiya ne. Yasa misali za ka gan kamar imam ya yi magana nan, gobe kuma ka gan shi imam ya koma ya yi maganan nan against wannan the same maganan nan. Ku bani 1 minute. Misali shine kaman ba Brother Fuad ba, kaya ka gan kaman wani wuri akwai wani ruwaya ka gan imam ya ce nan ka wanke kafafuwanka, amma gobe ka zo ka gan shi kuma nan imamu ya ce ka yi shafan nan. Alhali wanda aka ce ya yi wanke kafan shi nan lokacin nan, shi matsayin da yake nan, ko unguwan da yake, ko garin da yake nan, wato garin nan abin gan shi kamar rayuwan shi na cikin hasari. So da shi imamu shi ya sani. Shi yasa kan sai imamu na ya bar mishi ya takiya. Idan me shi ya call ya tambaya, imamu na ya ce mishi kamar, eh, ka yi alwala ka wanke kafafuwanka ne. Amma imam bai ga mishi dalili, ga dalili, ga dalili. Yana ce mishi, eh, alwala haka ne, wanke kafafuwanka, kamar yadda ahli sunna ke yi. Saboda me? Ya fita cikin like dangerous place da yake na kamar abin. Amma ina ya zo ka wani lokaci, lokaci in ya bar wannan gari kuma ya sake wani wuri, ko situation wurin ya sake, imam na ya koma ya aika mishi wasika ya ce mishi kaman ba alwala ka yi shi kaza kaza, kai kafan ka yi shafa. To ka gan kaman wanga ruwayan da aka ce mishi nan wanki bai shafa, saboda ruwayan ya taba aiki, amma a lokaci wani lokaci ruwayan yayi wannan aiki ga wannan mutum kawai. Ka gan ko? Amma ya zo ya kai wani lokaci, lokacin gan da aka ce mishi yayi shafan nan, to wannan lokacin nan ruwayan shafa ya share shi ma shi mutum nan in particular. Amma ba kai da kake wani garin da yake kamar kana garin Shiyawa kawai ba ne zaka ce saboda wanga yayi, imam ya ce nan ga da wanka kafa nan, kai maka wanka kafanka. Saboda shi ne ya kamata lokaci, duba akwai misalai da zan bayar, amma saboda ƙarancin lokaci sai ya kamata maluma ahli sunna duk lokacin da aka zo ka ja ruwaya cikin littafin Shi'a, ka fahimci wannan ruwaya na ka buɗe magana ka ce, okay, imamu su ya ce kaza, ya ce kaza, ka yi musu adalci kamar yadda malamin shi ya shigo cikin littafin kai muku adalci. Ka ce muna an hana auren mutuwa ko haramta auren mutuwa, na tambaye ka ina ka haramta shi, cikin ina, cikin wani yaki ne ko cikin wani hajji na ka haramta? Kaga malam shi guri guda ya faɗi, kuma dukkan su yana suna aiki, kuma dukkan su ruwayoyin su sun inganta. An kamar wanga zama kamar wasan yara, kamar annabi na wasa da addinin musulunci, wa ya uzu billahi. Ka gan ko? So da shi ƙaramin magana nake, ban sani ko malam ya taba kan wannan magana, amma hankalin da nake son ja ma shi malam Sa'idu kenan, ya fahimce irin wasu abubuwa ka gane ruwayoyin Shi'a ko karatun Shi'a, wallahi Brother Fuad, yana da wuya. Ka gane ko? Saboda shi most of the time kamar mutum da kai ba kai karatu ba, wallahi idan malami shi ya zo wani magana, idan malami ahli sunna magana, kai ka doki hankalinka, ka yi mi, ka analyze maganganun su biyu, ka use hankalinka kamar yadda suke kiyasi na, kai ma ka yi wannan kiyasi, ka duba na za ka zo ka faɗi. Brother Fuad, bari ba da wani example shi sauka. Ka gan kama a ce a masalan alwala, wurin wanke kafa da wurin shafan kafa. Wallahi Brother Fuad, in ka duba masalan alwala yau, in kai ba kai karatu ma ba kawai, yau idan mutum malam Shi'a ya ce maka wurin nan shafa kafa shafa ke yi, amma ahli sunna ya ce maka ana wanke kafa ne, kuma Qur'ani ya zo da shi fili fili a shafa kafa. Saboda shi ka duba maluma ahli sunna wanda ya fi su sanin ilimin nahu shine Fakhrur Razi. Shi da kanshi da ya buga ya buga ya gaji, ya ce wai kai ka shafa kuma kana so kai ka wanke. Shi na shi kenan da ya sai kenan ya kama ne shi wuta mami, saboda bai so yayi daidai da Shi'a. Ka gan ko? Amma idan mutum kai baka da karatu ka komo, zaka gane, ka doko ayan ma alwala, zaka gan kamar da Allah ya nuna alwala na wurin wankewa da shafawa, kamar da wai Ibn Abbas na ce alwudu'i gaslatani wa maslatani. Amma ka koma cikin wannan kuma ka soko kasa, za ka gan Allah na ce idan baka da ruwa ka yi alwala, ka yi taimama. Ya ke taimama na, za ka gan kamar wurin wanke wannan shafa ka cayi. Ba ka gan kamar an ce ka je ka shafa kafa kuma, ba batun kafa wurin kuma. Ka ga wurin wankewa fuska da hannu ake wankewa. Sai ka gan Qur'ani ya ce maka wai ka shafa kan fuskanka da hannunka wurin taimama. Sai an kai wannan logic na kana ka gane kamar okay, abin da akan ga ya kamata ya zama. Duba ahli sunna suna kama hannunsu za su yi sallah. Iya bana sake hannu ne. Amma mutum ya mutu, in dan wansu ya mutu, za su je su binne shi, ba su kama hannun su dunkule. Suna bar hannu shi sai side by side ne, kamar yadda za ce ka binne mutum, kamar yana matsayin yin sallah.
A sunna ne yayi.
Sunna ne.
Wala bini sunna.
Sunna ne ai. Wani lokacin nan suna yi wai suna wai ka gan sun sake hannun su wurin bison nan, manzo Allah aka yi shi yasa ba su yi shi dai. Kuma lokacin da zai yi sallah kuma wai ga yanda yake yi, ko akwai da bambanci.
Eh, bar faɗi ji mana, eh, bar faɗi ji mana. Ai ana yi ma manzo Allah kariya yi. Abin da yasa na gaya maka kaman ba, idan kai baka da karatu, ka apply logic, ka use hankalinka da Allah ya baka na ka apply. Shi yasa nake gaya maka kaman ba, ai mu mun ce muku ba yin da annabi, mu ma ta wuri mu ka kama hannunka, wallahi baka da sallah. Ka gane ko? Amma magana da maka shine ba.
Kwarai.
Duniya da wani ya taba mutuwa.
wurin Shiyawa Wurin Shiyawa wanda ya kama hannun shi Wanda ya kama hannun shi ya sallah bai da sallah.
Tun da wani ya taba mutuwa.
A bai da sallah.
Eh, wurin mu bai da sallah wallahi.
Eh, ashe
sallah ya bata ganganci, bai da sallah.
Bashi ya kama mu kenan.
Amma magana son ka ga maka ga maka ka ji.
Bashi Ah.
Bari magana nan sauka.
Ka Ka kai wani magana nan ka magana kai gano bashi ya kama mu kenan.
Bari magana nan sauka.
Ka gane?
A bai kama ku ba.
Magana.
Bai kama ku ba.
Eh, doka ce mun ka muna riƙa hannu kuma ka ce aka kama hannu kuma ba sallah.
Ka ji, Eh, ji mana, ba ina son sake topic ba ne, ba ina son sake topic ba ne. Ina dai ka maka misali, yasa na ce ma kaman ba, idan ka je duniya su kai ka tambaye su wanga kwashi ranar da malami Ahlus Sunna ya zo yana yi maka batun sallah, tambaye shi in gawa ya mutu menene dalilin da yasa ake bar gawa ya face kibla, yana cikin position sallah na ke binne shi da shi? Me yasa suka je su binne ba su dunkula hannun su? Ai cikin sallah suna dunkula hannun su ne. Sai an ka duba duk gawan yan turu su ake dunkula hannun su a binne su da shi, amma musulmi ba dunkula hannun shi, saboda ana so ka tashi kana matsayin kana cikin sallah ne. Yasa an ka duba ka compare wanga abin ganga, ka gan Shiyawa su ke kan daidai ta wanga hanya. Idan kai baka da karatu, ka yi hankalinka ka gane wani maganganu haka. Saboda shi magana nake so ya kadan kenan. Mallam, Allah saka maka da alheri.
Wanga Brother, amin, amin.
Ka samu Bawku. Allah kawo zaman lafiya.
Allah ka Zaman lafiya Bawku. Kai Brother Ibrahim, Brother Ibrahim da ke magana daga Japan.
Amin,
Zan zo gwada muku wani sallan idin da aka yi. Ya kama hannu shi kuma. Na kawo muku. Wannan lokaci da ka gaya min.
Kama hannu na ma ka tambaye su, a ba fara kama hannu na ma ka tambaye su ta ina ke kamawa, kasan cibiya ne ko bisan cibiya ko kan ƙirji ne ko gefen ƙirji ne, ta hannun dama ko ta hannun kowa da nashi, kowa na kama na. Ni ban san ma wanda annabi ma ba. Kamar shakenci abin da malam, kamar wasan yara. Ka gane ko? Mun ga ma kamar mu we are critical thinkers. Kai magana muna zo mu yi tunani, mu yi tadabburi cikin maganan ka ne sannan mu zo. Ka gane ko? Domin sun taba ka zo suka yi wani magana wai ko kai wani program wai lokaci annabi Imam Ali leader ne ko ba leader ba ne. Wallahi duba, na zo na ji program daga baya, ni da ba zama malami ba, na yi dariya wallahi, na yi dariya cikin na ciwo. Nace amma kun yi sa lokacin nan ranan nan.
Su wa suka yi sa?
Wallahi ban samu na kan program malamin ne aka ci ba malami ba.
Su wa Su wa suka yi sa ranan nan an fito da hujjoji ka ce wayin sa kaji.
A wallahi kun yi sa ni, wallahi da ni da ban zama malamin gaba dan zon gwada muku leadership Imam Ali ranar lokacin da kuma manzo Allah ke raye. Wallahi da dan zo nuna muku. Kagan saboda kiyayya Imam Ali ya sa mutum na ya zo wani magana ma, wallahi ko malami na labi tunani cikin maganganun shi, kuma da wallahi da ayan Qur'an da hadisai shi za mu tabbatar muku da shi. Ko malami shi bai tabbatar, ni na yin tabbatar. Balantare malami shi wanga ba wani abu ba ne wurin su wallahi. Yasa magana nake so yi da shi kenan. Malam, Allah kare ka lafiya.
Amin.
Kuma barafa da kiyaye ka da mutane masu sauraron mu.
Amin ya Rabbi.
Amin, mun gode maka.
Mun gode ƙwarai.
Wai ya Salamu alaikum.
Mun gode dan wa Brother Ibrahim daga Japan.
Allah saka.
Sheikh, bari mu doki final caller ya so ka sama.
Eh, da final caller sai.
Na'am, salam, salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Sharif Khidir daga Kano.
Na'am, Sheikh.
Shine na bugo, Sheikh Fuadu Umar radiyallahu ta'ala anka.
Kai kuma haka nan, Sheikh Sharifi Khidir, muna murna jin muryanka wannan lokaci on Qibla FM. Sheikh Muhammad Awal shi kuma yana jinka. Bismillah, Sheikh.
To, ina miƙa gaisuwa da jinjina ga Sheikh Muhammad.
Yana godiya.
Ranar na so ne bayanai kuma network ba kyau.
Gaskiya ne.
To, Allah ya saka masa da alkhairi, kai ma Sheikh Fuad, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin. Mun gode.
Eh. To
Bismillah, ayi magana. Ya samu wannan break networking shi. Matsalar network na ba Sheikh Sharifi problems. Networking nan daga arewa, tumbin giwa, Kano. Wani lokacin nan yana act up hakan ga. Yana damu na ƙwarai domin la ina ce Previous program da ka zo ya samu wannan matsalar nan. Na'am.
Haka nan ne.
Ana jinka. Na'am, Sheikh Sharifi, bismillah.
Sheikh Fuad, wato magana da malam yayi da wani ya bugo yake tambaya. Wai yana cewa wanda malam yake ce masa kuna yin addini ne yadda kuke so ko yadda Allah yake so. To su ahli sunna mafi yawa kar a yi mamakin irin abin da suke yi, saboda abu ne da suka koyo daga magabatansu. Na farko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a gaban sahabbai mutum sama da 120,000 ya ce man kuntu maulahu fa za Aliyu maulahu, wanda din na zama maulansa Ali ma maulansa ne. Amma sahabbai ne no a gabansa aka yi wannan suka warware wannan alƙawari.
Muna ji. Oh no. Too bad networking Sheikh Sharifi yana ba shi matsala sosai. Ban san abin da ya sa ba. Ban san abin da ya sa ba. Shi sa ya yi ƙoƙari na ba shi shawara ya nemi wani networking da ke ya fi ƙarfi domin kare ta samu irin wanga matsaloli. Ina so ya yi ƙoƙari domin na'am Sheikh Sharifi.
To, yawa wato da yake ana ruwa ina jin na yake ɗan rawa. Wato su Ahlus sunna da suka biyo baya sun koyi wannan daga wasu sahabbai da suka bijirewa umarnin manzon Allah. Shi yasa har yanzu idan an samu wani umarni na manzon Allah yayi karo da abin da sahabbai suka ce, zaka ga mafi yawan malaman Ahlus sunna suna ƙoƙarin su gyara wannan hukuncin da sahabi yayi akan na manzon Allah. Saboda ba a koya musu sanin darajar manzon Allah ba, waye manzon Allah ya haƙiƙa ya kamata a girmama masa. Gashi Qur'ani ya faɗa, ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Haramun ne gurin mumini namiji ko mace in Allah da Annabi suka nuna wani abin da za a yi kace a'a ni ga ra'ayina. To sun tafi akan wannan. To saboda haka ina ganin sai an bi su a hankali. Ya kamata ma wanda ya bugo ce zai tambaya a saurara a jima, malami ne ko ku a'a dan dagir-dagir ne, jahili ne kawai yake so ya kawo hayaniya a cikin program. Ya kamata irin wani abin da a dinga ba su amsa takaitacciya ana hutar da su don kar su bata mutane lokaci. Malama kuma ina roƙon shi Sheikh Fuad Umar a daɗa ba Malam Muhammad Awwal dama ya dawo ya program da yawa wanda za su bayyana koyarwa ta manzon Allah ta hakika. Ba wai rigima ake so ba, so ake a ganar da mutane su fahimci gaskiya su dawo kan. Amma yaushe za a kawo maka manzon Allah ce kuma kana ƙoƙarin ka ce sahabi wane ya ce? Ai shi ne dalilin da yasa Sheikh Muhammad Awwal yake cewa manzon Allah bai bar Qur'ani da sunna ba, ya bar Qur'ani ne da wanda za su fassara Alƙur'ani kuma su bayyana sunnan manzon Allah. Su ne a imma na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, su za su zo su gaya mutane Alƙur'ani. Ya fi su komai kamar yadda Annabi ya faɗa, ya nuna matsayin Imama Ali, wanda duk na zama shugabansa Ali ma shugabansa ne. Saboda me? Ai ba dan Annabi kawai yana dan yana son Ali kawai yayi wannan ba, a'a, saboda yana so addini ya tafi kamar yadda i koyar, wannan koyarwa kar a canja wani abu. To amma gashi an canja abubuwa da dama wanda yake shi Sheikh Muhammad Awal in wani program ya zo zai faɗi irin hukunce hukunce wanda manzon Allah ya ajiye, amma da yawa sahabbai sun canza wannan tun daga canja gwamnatin da Annabi ya nuna ga wanda za a bi a koyi da su suka canza. To idan sun zo sun canja alola ko sun canja yadda ake sallah ko sun canja yadda yake aure, suna magana kaza kaza, ka ji malamin suna na cewa wai an haramta, an halatta, an haramta, an halatta wajen su uku, amma a ƙarshe wai haramcin ne ya tabbata. Kuma in ka ce kama inda aka haramta din ba zai iya ba. Tun daga wasu sahabbai bayan manzon Allah kamar shi Muawiya shekara 30 bayan manzon Allah ya yi auren mutu'a. Idan shi ma a shebin a nazarin su shi ma batacce ne kenan, wanda yake halifan su ne. To irin waɗannan abubuwa tilas sai an yi a hankali, kuma babu shakka Sheikh Muhammad Awal ya yi wato gabar da zai iya ba su amsa da kura na babu gaira babu dalili.
Saboda haka Allah ya saka Sheikh Muhammad Awal da alkhairi, kuma Allah ya saka Sheikh Fuad da alkhairi, Allah kuma ya yarda da shi Sheikh Fuad radiyallahu ta'ala anka.
Kai kuma haka.
Allah kuma ya inganta bayanka. Allah wannan gidan rediyo naka Allah ya daɗa ɗaukaka shi, ya bashi ƙarfi.
Amin.
Allah kuma ya jawo hankalin mutane su saurari wannan tasha taka saboda su fahimci addini yadda yake, ba wai ana so a yi rigima ba ne. Kuma shi Malam Ahmad da yi wannan ran nan gyaran da nake so ne masa, yana cewa wai ayar Ahlul Bait an maidar da
Na ma gyara saiwa.
mazaje. Na so in tambaye shi cewa Allah ne ya gaya masa ko manzon Allah?
Wa an maida me?
Allah ne ya gaya masa hakan ko manzon Allah ne ya faɗa? Ya gaya mana inda aka faɗa haka.
Aka faɗa me?
Ina kira ga irin su Malam Ahmad. Afwan, a yake cewa ya ce wannan aya wa qarna fi buyutikunna har wala tabarrujina tabarrujal jahiliyatul ula wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, sai ce wai an nan an maida lamirin maza ne maimakon na ma wai dan a shigar da wasu maza. Shine na ce waye ya gaya masa? Dan ƙoƙarin kare sahabi ko ka shigo da sahabi sai ka ƙoƙarin ƙaryata alqur'ani, ka ƙaryata zancen manzon Allah. Bayan da ayan nan ta sauka, manzon Allah ya daga ya ce ya rufe Ali da Fatima da Hassan da Husaini, ya ce waɗannan su ne iyalan gidana. Amma sai kaga ana ta rigima wai sai an shigo da matan Annabi cikin iyalai, bayan gashi matarsa tana kusa da shi, tace na shiga, ya ce kake shiga, ke ma kina kan wani alheri. Amma wannan ta waɗannan Annabi ya iyakance ayatu tadhiri da waɗannan mutum biyar har shi manzon Allah. To duk malamin da ya ƙoƙarin shigo da matan Annabi ko ya ce wanda suke dangin manzon Allah Bani Hashim duk sun shigo, kankan ba ce kawai da ƙoƙarin yi wa Allah da Annabi gyara. Ya kamata a yi musu nasiha. Shi Sheikh Muhammad Awwal a cikin bayanansa ya dinga yi musu nasiha akan irin waɗannan don kar su halakar da kansu, don duk wanda ya shige gaban Allah da manzon Allah to ya riga ya halaka. To ya kamata irin waɗannan abubuwa a shi Sheikh Ahmad babu shakka mutumin kirki ne, kuma ya yi karatu, kuma masoyin manzon Allah ne da iyalan gidansa. Amma ya tantance ya san cewa iyalan gidan manzon Allah wannan mutum huɗu bayan manzon Allah shine na biyar sun fi kowa daraja a cikin musulunci baki ɗaya. Tun duk sahabban manzon Allah ba su kai
Networking shi
manzon Allah, Imamu Ali, sai da Fadima, Hassan da Husaini. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, wannan abin haka yake. To saboda haka zan saboda yanayin lokaci zan takaita, kuma wasu suna so su shigo. Allah ya saka muku da alkhairi. Sheikh Muhammad Awwal, Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara taraki a cikin wannan abu da kake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
With that, mun kulle phone lines in nan. Sheikh Muhammad Awal, a doki wani 2, 3, 4 minutes ka ba da summary na wannan presentation, musallama da mutan duniya. Bismillah.
Na'am, shi yasa Mr. Fuad, kaga inda lamari yake. Yanzu mutum na so ya maganan mutu'a. Abu guda uku zai yi. Ya zo mu zauna da shi. Mu iya mu tantance mu gane mutu'an Kur'ani ya bar aka yi ko dai ya aka yi. Domin ka duba maganganun Mala Sai da Abubakar daga Bauchi, yana makarra mafar, yana yin kamar a ayan da muka jamma ayan bai batun mutu'a ba. Wani wuri kuma ya ce a an taba yi aka share. Yanzu wani aya bari aka taba yin aka share, ya kamata ya zo mana wannan aya kenan, sai mu tattauna. So in an taba yi, ya aka yi su a fahimtansu? Ko kuma an bai san wannan ba, don jiya ce shi bai san wannan ba, don ba tambaya shi ba ne. Da ayan ya zo ya kawo ayan da ya share shi. Sannan na biyu kuma, hadisan nan na sahabban nan a cikin littafansu ya kasu kashi biyu. Kashi ya ce Annabi bai haramta shi ba, fas wanda ya fi yawa ma kenan. Hadisan cikin littafan sahihan nan wanda ya fi yawa shine wanda Annabi bai taba sharewa ba, wanda ya fi yawa kenan. So yanzu ya mana bayani mu gane a wurin su akan ilimi, ba ra'ayin su ba, akan ilimi, ilimi na mustalahul hadis ko ilimi na diraya ko ilimi na arjal, menene bambanci tsakanin hadisan biyun ga wani ciki za a riƙa, wani ciki za a bari? A magana na biyu kenan. Magana na uku kuma sai ya zo mu tabbatar, kamar da gobe za mu tabbatar man sha Allahu, yanda ake auren mutu'a, mu bari a gane ba zina ba ne, ba kuma walakantar da mata ba ne, ba daraja mata ne, saboda matan ba su iya su zama Namiji bai mu'amala da suna jinsiya ba, mana mu'amala na sha'awa ba. Haka namiji kuma bai iya zama bai mu'amala da mace na sha'awa ba. Allah ne ya sa automatically hanyar da ya bi ya bari za a samu aiki na wanda ba wani mushkila ba. Mun tabbatar musu gobe dan mutu'a dan halali ne, saboda daga wurin sahabbai ma akwai diyan mutu'a wanda mun kawo sunan su gobe da daman Allah da Mr. Fuad. Yasa magana da muke da shine za mu buɗe makaranta na daure mutu'a gobe akan Alkibla FM. Wanda ke so ya mutu'a ya baka labari, shi ka ban labarin zo makarantar daure masa mutu'a insha Allah.
Ka daura auren mutu'a?
Eh, akan Kibla FM insha Allah.
Akwai magana fawo. Eh, Sheikh Muhammad Awal.
Allah kai mu gobe lafiya.
Amin, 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 amin. Mun gode maka.
Ka huta lafiya.
Kuma mun gode, ka huta sannu. Salamu alaikum. Sheikh Muhammad Awal kenan ya yi bayani, kuma ina ce in Allah kai mu gobe za mu ci gaba da tattaunawar mu. Very educative, very, very educative. Allah ya saka mishi da alkhairi wayanda suka kira kuma suka kawo wonderful contribution. Abin ban sha'awa shine ba zage-zage, ba cin mutunci. Ni ina so malami da yake bai zage-zage, zai kawo hujja ne, ya saya kan hujjan na ya kare wannan hujjan nan. Amma wani zage-zage an tashi bayi, wannan bai da kyau. Musulunci mu ba cin mutunci. Ka saya kan mambar, bakinka alkhairi ya fito cikin bakinka, ko kai shiru. To shine muke fata wannan maluman da suke da wannan discipline, Allah ya kara musu sa'a, ya ba su sa'a su fahimtar da mutane addinin musulunci. Until the next presentation, sunana Fuad Omar, na ce muku salam.